Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin mu, wato Jarabtar Mu, kaɗan daga cikin Jarabtar Mu. Wallahi Hanan da ke zaune ta kalli Kursim ta ce, "Wallahi guy ɗin nan ko dutse ne shi yau da baya motsi, yau in ya ganki sai ya yi motsi. An ce wata guda zai yi." Murmushi ta ce, "Wallahi one week ya ma guy ɗin nan yawa, ya riga da ya haukace." Kursim ta ce, "My friend, Yarima da kika sani ba kalan mazan nan fa ba ne, yana da wahalar sha'ani." Ta ce, "Yana da wahalar sha'ani, ke dai ƙawata na faɗi maki." Kursim ta dai yi murmushi ta ce, "Kada ki manta ƙawata. So wannan soyayya ɓangare da ta ce." Hanan ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Ƙawata, what do you mean? I don't understand your proverbs." A'a, soyayya ɓangare ɗaya fa. Murmushi Kursim ta ce, "Ina nufin ni kaɗai ke son shi. Ni kaɗai ke son shi, sai iyayenmu da suke son su haɗa mu a tare." Zaro ido Hanan ta ce, "Wallahi Kursim, ba zan iya wannan akan ɗa namiji ba. Baya son ki fa. To wai ma ya taɓa soyayya ne? Ya san menene soyayya? Soyayya ce ta sa baya shiga cikin mutane tsawon shekara 9." "Kamar ya?" in ji Hanan ta faɗa cikin mamaki. "Mace guda ce ɗaya ya taɓa so. Zan iya ce maki tunda aka haife ta shi ke renonta. Zan ma iya kiran shi da naninta. Kuma sannan dukkan shekarun nan tana da shekara 9 aka ɗaura masa aure, saboda a lokacin za ta tafi JS1 an sama mata admission a London. Baban shi kin san mutum ne ɗan gargajiya da tarin ilimi kuma da sauƙin kai. Shi ne ya ce tunda har ta yi shekara 9 a ɗaura, kuma ba za ta dawo ba sai nan da wasu shekarun da ta isa zama budurwa. Akwai shaiɗan, sannan kuma akwai aure a tsakaninsu. Don haka an gama sallar Juma'a ya ce a ɗaura masa aure. Mummunan labari, a ranar aka ɗauke ta. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda zan faɗa maki halin da Yarima ya shiga ba za ki fahimta ba. Don har hauka yake ke a daga ƙarshe sai da ya koma shan giya. Labarin na da tsawo ƙawata. Bari in wuce, in na dawo zan baki labarin ya abin ya kasance." Ta ce, "Don Allah ki tsaya ki ida min." Ta ce, "Babu time, jira na yake. Ina so na je na ga da wace kalar fuska Yarima ya zo man da ita. Please my friend, my friend, ina da questions da yawa akan rayuwar Prince. Don Allah ki ban labari." Ta ce, "Ina zuwa." Har ta juya ta tafi. Ta ce, "Ƙawata, ya sunan wannan yarinyar?" Ta jiyo jikinta a sanyaye. Ta ce mata Manal. Daga haka ta juya ta fita, zuciyarta cike da tunanin wane kalar tarba Prince zai mata. Jama'a, ku biyo mu domin jin ya za ta kasance.